Gaskiya abokina, san da kake wa matan nan taka yayi yawa. Kai ne ma da kanka kake haɗa karin kumallon, ita tana can tana bacci. Ko?
Ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafi alherin cikin mutane shine wanda ya fi kyautata wa iyalansa.
Ashe dai baka manta wannan hadisin ba.
Da na ce maka ina manta hadisai ne?
A to, idan na gani akwai hadisan da yawa ka manta su baka aiki da su.
Lafiya naga kin shigo da sauri haka?
Lafiya kalau. Na zo ɗaukan kayana ne da aka kawo min nan, kuma sai da na ce kada a kawo su nan, kada a kawo su nan, sai zan tare, amma sai da aka kawo su.
Sannan amarya, ina kwana?
Lafiya. Wannan kuma fa?
Dan unguwarmu ne, shine yake mana gyaran janareto.
Dan Ladi, ni ne ma dan unguwarku? Ni kake kira mai gyaran janareto?
Ɗan Ladi kuma? Wane ne Ɗan Ladi? Baby, sunanka Ɗan Ladi?
Ah, no, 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 baby. Aikin san su 'yan gargajiya daga an haifi mutum ranar Sunday sai su dinga bi suna ɓata masa suna, suna kiransa da wani ɗan Ladi. Na sha gaya maka suna na Aliyu, ka daina kirana da wani ɗan Ladi.
To ai haka na taso na ji iyayenka suna kiranka da shi. Sai ka je ka fara hana su tukunna kafin ni ka hana ni. Kin tambayi waye ni ko? To ni aminin sa ne, tare aka yi mana kaciya. Ɗan Ladi, daman ƙarya kai mun kace yarinyar nan ta tare, ashe ba tare ba. Ban gane hun ba.
Bata tare ba.
Amaryar?
Ai dai bari.
To a garin yaya?
Garin mai da nisa kare mana.
Zo mu zauna, zo mu saba,